To masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙasar Isra'ila dai ta tsokano wa kanta mayunwacin zaki. Wato za ku ji irin yadda ƙasar ta Isra'ila ta kai wasu harare ƙasar ta Iran, wanda kuma wannan har-haren ya zama wa ƙasar ta Isra'ila da al'ummar Isra'ila tashin hankali, wanda tun daga wannan lokaci za ku ji irin yadda ƙasar Iran ɗin take ci gaba da ragargaza da ruwan makamai masu linzami da rokoki, inda take ci gaba da zazzagawa a cikin ƙasar ta Isra'ila, wanda asiri ya jikkata mutane da dama game da sojojin ƙasar na Isra'ila da dai wasu abubuwa. Kuma sannan haka zalika dai a yau ɗin nan, a wayewar yau Litinin, ƙasar Iran ɗin ta ci gaba ne da kai wasu munanan harare zuwa kan cibiyoyin man ƙasar ta Isra'ila, wanda Iran ɗin ta bayyana kan cewa ta shafe mako guda tana kai munanan harare, wanda al'umma suna ganin cewa matuƙar idan ba takawa ƙasar Iran biriki ba fa, tabbas za ta iya gurgunta tattalin arzikin ƙasar ta Isra'ila cikin sati ɗaya. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda dangantaka ya tsami tsakanin Isra'ila da Amurka, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa dama can Benjamin Netanyahu ne ya jawo su cikin wannan gwabza yaƙin. Sannan kuma kazalika dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa dama tan asali shine gatan ƙasar ta Isra'ila, amma yanzu gaya sun fara ɗanɗana kuɗar su. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda a halin da ake ciki fa ƙasar ta Amurka ita karan kanta tana zargin Isra'ila kan cewa tana mata leƙen asiri. Sannan kuma kazalika dai ƙasar Amurkan ta janye wasu waɗanda suke ba da tsaro a sararin samaniyar ƙasar ta Isra'ila, wanda ana ganin cewa matuƙar idan Amurka ba ta yi gaggawan ƙara kai wa ƙasar Isra'ila ɗauki kamar da ta kai mata tun asali ba, to fa tabbas Iran ba ƙaramin lalata ƙasar Isra'ila za ta yi ba. Isa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe, sannan ku yi like da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotanni.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in ga maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, barin wuta ya barke tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar ta Iran, inda suke ci gaba da yi wa junansu ruwan makamai masu linzami. Sai dai kuma abubuwan dai sun bayyana ne kamar ƙasar Isra'ila ta tsokano wato tsohuwar zaki, wadda ta zakin da ya jima yana fama da yunwa, domin da aka tsokano ƙasar ta Iran, tun daga nan ne dai ƙasar ta Iran ta ci gaba da yi wa ƙasar Isra'ila lugudan wuta da ruwan makamai masu linzami tamkar yadda kusan ruwan sama ake zazzagawa. Halin da ake ciki dai, Iran ta sake kaddamar da hare-haren makamai masu linzami kan Isra'ila bayan gargaɗin da ta yi cewa dole ne ƙasar Isra'ila ta dakatar da ci gaba da kai farmaki a kudancin Lebanon ko kuma ta fuskanci ƙarin wasu martanin hare-hare da makamai masu linzami. Rahotanni sun nuna cewa har-haren sun fara ne da misalin ƙarfe 10 na dare agogon ƙasar Isra'ila, lamarin da ya sa aka kunna ƙararrawar gaggawa a wurare da dama a cikin ƙasar ta Isra'ila saboda irin ruwan makaman da suke dira a cikin ƙasar ta Isra'ila da Iran take zazzagowa. Gidan jaridar Al Jazeera, kamar yadda ta rawaito, Gido 24 TV take karanto muku, ta rawaito cewa sojojin Isra'ila sun ce sun samu nasarar kakkaɓo dukkanin makaman da aka harba da ƙasar Iran zuwa lokacin da suka fitar da sanarwar. To amma sai dai kuma tabbas hakan akwai wasu makaman da suka fada kuma suka yi illa. A ruwayar BBC, Rundunar Iran ta IRGC ta tabbatar da kai harin, tana mai cewa ta yi amfani da makamai masu linzami wajen kai hari kan sansanin sojin sama na Ramat David. Rundunar ta bayyana cewa harin martani ne ga abin da ta kira kisan gilla da kuma raba dubban mutane da muhallansu a yankunan Tyre da Nabatieh da ke kudancin ƙasar ta Lebanon. A cikin sanarwar da IRGC ta fitar, ta ce harin da aka kai wa Isra'ila wannan kawai fa gargaɗi ne kawai, tana mai cewa idan aka ci gaba da kai harare kan Lebanon, za ta faɗaɗa martaninta kuma sai ta tabbatar da cewa ta rugurguza ƙasar ta Isra'ila. Mai baiwa jagoran addinin Iran shawara kan harkokin soji, Mohsen Rezaei, ya ce Iran ta sha bayyana cewa ba za ta lamunci karya yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma hararen da ake kaiwa ƙasar ta Lebanon ba. Ya ce hararen da aka kai a wannan dare martani ne ga abin da ya kira cin zarafi da Isra'ila ke yi, yana mai gargaɗin cewa duk wani sabon hari zai fuskanci martani mafi tsauri. Sai dai a ɓangaren sa, Donald Trump ya bayyana cewa zai kira Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu domin roƙonsa kada ya mayar da martani ga Iran. To amma tuni da ƙasar ta Isra'ila ta riga ta mayar da martani, wanda kuma martanin ya zama tamkar kamar ta taɓo tsuliyan dodo ne, kamar ta ƙara rura wutar rikicin ne, domin tabbas martanin da ƙasar Isra'ila ta kai wa Iran abin ya ƙara dagula al'amarin, inda ƙasar ta Iran ɗin ta ci gaba da kai wasu munanan har-hare, wanda har wayewan safiyan yau Litinin ƙasar Iran tana ci gaba ne da ragargaza, wanda mutane suna ganin dama tun asali ƙasar Iran dama ta jima tana jin haushin ƙasar ta Isra'ila, kawai dama take jira, kuma yanzu ta samu dama da take ci gaba da ƙara kai munanan har-hare. Ƙasar Isra'ila ta kai har-haren sama a yammaci da wasu yankunan Iran bayan Tehran ta harba makamai masu linzami zuwa arewacin Isra'ila. Wannan ne karo na farko da Iran da Isra'ila suka kai harare cikin yankunan juna tun bayan fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta watanni 2 da suka gabata. Rahoton The Guardian ya bayyana cewa Iran ta ƙaddamar da hararen ne bayan Isra'ila ta kai farmaki ta sama a Beirut da ke Lebanon a ranar Lahadi. Rundunar Tsaron Isra'ila IDF ta kai hare-hare kan wurare da dama a wata cibiyar sarrafa sinadarai daga man fetur ta Iran da ke Mahshahr a kudu maso yammacin ƙasar. Rundunar IDF da kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran sun tabbatar da harin, inda kafafen Iran suka ce cibiyar da ke kusa da arewacin gaɓar tekun Farisa ta samu wata 'yar matsala. Sai dai kuma gidan jaridar BBC ta wallafa cewa Iran ta sake harba makamai zuwa Isra'ila a safiyar yau, bayan rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai harare kan wuraren soji a tsakiya da yammacin Iran da sanyin safiyar yau. Sabuwar musayar hararen ta zo ne duk da rahotannin cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gaya wa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya guji kai hari kan ƙasar Iran, saboda Iran suna da ƙarfi, kuma haka zalika harin da zai kai Iran abin zai ƙara dagula al'amura ne da kuma irin yadda ake yunƙurin ganin an shawo kan matsalar. Isra'ila ta ce ta kai harin ne a matsayin martani ga harin makami mai linzami da Iran ta kai arewacin Isra'ila jiya, wanda shi ma ya kasance martani ga hare-haren Isra'ila da take kaiwa akan Hezbollah a can Beirut. Wannan shine karo na farko da Isra'ila ta kai hari kan Iran tun bayan fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta daidai watanni 2 da suka gabata. To sai dai kuma waɗannan har-hare da ƙasar ta Isra'ila ta kai ta tsokano wa kanta ne tsuliyan dodo, domin fa a halin da ake ciki har yanzu dai ƙasar ta Isra'ila tana ci gaba ne da ƙara karɓan wasu baƙin makamai masu linzami kai tsaye daga ƙasar ta Iran, inda ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ƙara zazzaga a wurare da dama a cikin ƙasar. Wanda a halin da ake ciki Iran ta ƙara kai wasu harin ramuwar gayya kan cibiyoyin man ƙasar ta Isra'ila. Dakarun juyin juya halin Iran IRGC sun ce sun ƙaddamar da hararen ramuwar gayya da makamai masu linzami akan cibiyoyin man Isra'ila da ke Haifa. A wata sanarwa da IRGC ta fitar, ta ce ta kai harin ne bayan da Isra'ila ta kai mata hari kan cibiyoyin man ƙasar ta. Isra'ila ta kai harin ne kan matatar man Iran ta Karun Mahshahr, duk da yake IRGC bata bayyana sunan matatar a bayanin nata ba. Inda haka zalika dai ƙasar ta Iran ta ƙara kai wasu munanan har-hare a tsakiyar ƙasar ta Isra'ila, wanda tabbas wannan har-haren ba ƙaramin tada hankula ya yi ba, tare kuma da jefa dubbannin al'umma a cikin tashin hankali. Saboda waɗannan munanan har-hare da ƙasar ta Iran ta sake kaiwa ƙasar ta Isra'ila. Haka zalika dai a da ake cikin dangantaka dai ya ƙara yin zafi tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma Isra'ila, inda shugaban Amurka Donald Trump ya yi ƙarin haske game da jita-jita cewa Benjamin Netanyahu ne ya visa shi a cikin yaƙin da suke gwabzawa da Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana damuwa kan jita-jitar da ake yaɗawa kansa game da yaƙi da ƙasar Iran. Trump ya ikirarin cewa da ba saboda shi ba da Isra'ila ba ta kasance kamar yadda take a yau ba. Wato shugaban ƙasar Amurka ya bayyana kan cewa ba don shi ba fa da halin da ake ciki da ƙasar Isra'ila ba ta kasance a yadda take a yau ba. Yana nufin ba don ya zama gata ga ƙasar Isra'ila ba da tuni ƙasar Iran ta babbaka ƙasar ta Isra'ila. Wato shekara kansa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya imani cewa tabbas fa ƙasar Iran ta fi ƙarfin ƙasar Isra'ila, kamar yadda yake bayyana kan cewa ba don shi ba fa da tuni ƙasar Iran ta gama da ƙasar Isra'ila. Trump ya bayyana hakan ne yayin wata hira a shirin Port Force One da Independent ta bibiya, inda ya mayar da martani kan zargin cewa an jawo shi cikin rikicin Iran. Da aka tambaye shi ko Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yaudare shi, Trump ya ce shi ne ya fara ɗaukar matakin da kansa. Ya ce matakin ya samo asali ne daga damuwarsa kan yunkurin Iran na mallakar makamin ƙare dangi, wanda yake ganin babban barazana ne ga zaman lafiyar duniya. A cewarsa ba za a iya barin Iran ta mallaki makamin ƙare dangi ba, kuma saboda shi, kuma da ba da saboda shi ba da Isra'ila ba ta wanzu ba. Kalaman nasa sun zo ne a lokacin da ake rahotannin rashin jituwa tsakaninsa da Firayim Ministan ƙasar Netanyahu bayan wata tattaunawar waya da suka yi. Rahotanni sun nuna cewa tattaunawar ta shafi hare-haren sojin Isra'ila da kuma ci gaba da rikice-rikicen yankin Gabas ta Tsakiya. Trump ya kuma bayyana dalilin da ya sa ya fusata yayin wata tattaunawa da Netanyahu game da rikicin Isra'ila da Lebanon. Kamar da shugaban ƙasar Amurka ya fusata sosai. Inda dai a yanzu dai ake ganin cewa dole dole fa sai Amurka ta koma ta ci gaba da taimakawa ƙasar ta Isra'ila kamar yadda ta saba a baya. Matukar idan ba Trump ya koma yana ci gaba da taimakawa Isra'ila ba, to fa tabbas fa Isra'ila za ta yi fuskantar gagarumin matsaloli da dama kai tsaye daga ƙasar ta Iran ɗin. Domin matuƙar idan Trump bai taimakawa Isra'ila kamar yadda ya saba yi a baya ba, za a iya wayan gari a tarar da ƙasar Iran ta rugurguza ƙasar ta Isra'ila kamar yadda suke fatan ganin an rugurguza ƙasar ta Iran ɗin. Sannan kuma haka zalika dai batun da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake domin ganin ya samu damar ganawa da jagoran addinin musuluncin ƙasar ta Iran Mustapha Khamenei, abin da ya citara, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana kan cewa ai dama ya san ba za su ba da dama ba, saboda Iran ƙasa ce mai ƙarfi, sannan kuma suna da tarin makamai ba kamar ƙasar ta Venezuela ba, inda Iran ɗin ta yi wa Trump martani kan neman ganawa da Mustapha Khamenei. Ƙasar Iran ta yi martani ga shugaban Amurka Donald Trump kan neman ganawa da jagoran addinin ƙasar Mustapha Khamenei. Trump ya nuna yiwuwar ganawa da Khamenei ne a lokacin da Iran ta Amurka ke kai wa juna har-hare da cewa sun tsagaita wuta. Iran International ta rahoto cewa ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi watsi da kalaman shugaban Donald Trump na cewa zai gana da Mustapha Khamenei. Ya ƙara da cewa ana ci gaba da magana da Khamenei ba tare da yankewa ba, kuma ana karɓar umarninsa a lokacin da ya dace sannan a aiwatar da su yadda ya kamata. Inda Araghchi, kamar yadda CNN ta rawaito, akan cewa Mustapha Khamenei yana da cikakken iko akan al'amura. Ministan ya ce rashin ganin Mustapha Khamenei a bainar jama'a tun bayan naɗinsa ya faru ne saboda dalilan tsaro da suka shafi yaƙin da aka dakatar tun a ranar 8 ga watan Afrilun shekara ta 2026 ta wata yarjejeniyar tsagaita wuta. Sai da duk da haka ya ce matakin biyayya da aminci da aka nuna wa jagoran da ya shahada yana nan daidai wa daida ga sabon jagoran juyin juya hali.
Bayan maganar da ya yi a ranar Laraba, a ranar Alhamis Trump ya nanata cewa a shirye yake ya gana da sabon jagoran Iran Mojtaba Khamenei. Ya ce za su gana idan hakan zai taimaka wajen cimma yarjejeniya da Iran. Ya ce, "Ba wai ina son ganawa da shi ba, zan so mu ga ko za mu iya cimma yarjejeniya, kuma idan muka cimma yarjejeniya yana yiwuwa in gana da shi, ba ni da matsala da hakan." Kamar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana, inda ita kuma ƙasar Iran kwata-kwata ta nuna kan cewa ba za ta taɓa ƙyale Trump ɗin ya gana da jagoransu ba, inda Trump ya bayyana kan cewa ai dama ya san ƙasar Iran ba kamar ƙasar Venezuela ba ce, domin Iran tana da ƙarfi kuma da tarin.